Labari da ɗumi-ɗuminsa, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce sun gano cewa akwai wasu 'yan siyasa da ke shirin ɗauko baƙin 'yan daba zuwa jihar Kano na zaɓen da za a gudanar na ranar 11 ga watan Maris na shekarar 2023. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mana cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Rundunar 'yan sandan jihar Kano sun gano shirin wasu 'yan siyasa na ɗauko hayar baƙin 'yan daba zuwa jihar Kano don tayar da rikici a zaɓen gwamna da 'yan majalisar jiha da ke tafe na ranar Asabar, wato 11 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Da yake sanar da haka, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya gargaɗi 'yan siyasar da ke zargi su gaggauta sanin inda dare ya yi musu, domin ba su da madafa a jihar Kano. A cewarsa, ba za mu zuba ido mu ƙyale wasu su zo su tayar mana da hankali a jihar mu ba, don haka duk wanda ya tayar da tarzoma a jihar nan za mu kama shi tare da ubangidansa mu gurfanar da su a gaban kotu. Kiyawa ya jaddada cewa rundunar za ta haɗa gwiwa da sauran jami'an tsaro wajen tabbatar da zaman lafiya a faɗin jihar Kano da kuma kewayenta. Ya kuma shawarci al'umma cewa su sa ido a yankunansu kuma su hanzarta sanar da jami'an tsaro mafi kusa a duk lokacin da suka ga wata baƙuwar fuska, musamman wadda ba su amince da ita ba, ta hanyar kiran waɗannan lambobin wayar kamar haka: 08032419754 ko kuma 08123821575 ko kuma 09029292926, ko su karanta waɗannan, wato ko kuma su tura saƙo a waɗannan lambobin da muka riga muka ambata muku. Wato gidan rediyon Arewa Rediyo da ke Kano su ma sun haɗa wannan makamancin wannan rahoto ta yadda za ku ji mu da wato wakiliyarsu inda ta rahoto wannan wato rahoto.
Sai dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya gargaɗi duk 'yan daba da masu ɗaukar nauyin su da su guji shigowa cikin jihar Kano, domin rundunar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tunkarar duk wani yunkuri. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar ta rawaito kwamishinan ya yi alkawarin kamawa tare da gurfanar da waɗanda ake zargi tare da masu ɗaukar nauyin su. Sanarwar ta buƙaci al'ummar jihar Kano da su baiwa rundunar haɗin kai domin gudanar da zaɓe ba tare da samun tashe-tashen hankula ba. Sannan a kira lambar wayar 08032419754 idan mutum ya ga wani abu da ke buƙatar matakin rundunar na gaggawa.
A wani labarin na daban kuma, 'yan sanda sun tabbatar da kisan hakimi a Kano. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da kisan gilla da aka yi wa hakimin ƙauyen Mai Gari a ƙaramar hukumar Rimin Gado da ke jihar Kano. An rawaito cewa wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba suka kashe Alhaji Dahiru Abbas mai shekaru 70 a gidansa a ranar Lahadi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. A ranar Lahadi da misalin ƙarfe 3:05 na safe ne aka samu rahoton cewa wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne suka farmaki gidan Abbas, wato hakimi Mai Gari a ƙaramar hukumar Rimin Gado, a ƙoƙarinsu na yin garkuwa da shi. Waɗanda ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun harbi basaraken a ƙirji, sannan an garzaya da shi asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke Kano, inda a nan ne rai ya halinsa, in ji shi. Kiyawa ya ƙara da cewa an ƙara zage damtse domin kamo waɗanda suka tafka aika-aikar. Wato Kiyawa ya ƙara da cewa an ƙara zage damtse domin kamo waɗanda suka tafka aika-aikar. Wato Aminiya ta rawaito cewa Mai Gari Abbas shine mahaifin shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado, Munir Ɗahiru Mai Gari. Ƙarshen rahoton kenan.
Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na shaftin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.